Ministan Tsaro Christopher Musa ya jagoranci wata tawagar haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar China yadda za a samu ingantaccen tsaro a tsakaninsu. A wani zaman kotu da ya gudana inda ake tuhumar tsohon gwamnan jihar Kaduna da laifuka guda 9. Al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Jaba da ke jihar Kaduna suna alasan barka a bisa wasu daga cikin aikace-aikacen alkhairi da aka shimfiɗa musu. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jagoranci wata tawagar 'yan Najeriya ya zuwa ƙasar China yadda za a tattauna ko lalubo hanya mafita yadda za a sami haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar China domin samun ingantaccen tsaro. Wakilinmu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto, ga rahoton nashi.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa manufar ziyarar ita ce ƙara ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu, inganta kayan aikin sojin Najeriya da kuma bunƙasa masana'antar ƙera kayan soja ta cikin gida wato DICON. A yayin ziyarar a birnin Beijing, ministan ya ce Najeriya na son amfani da sabbin fasahohi da kuma basirar na'urar AI wajen ƙarfafa tsaron ƙasa domin sojojin Najeriya su kasance cikin shiri wajen fuskantar sabbin barazanar tsaro. Tawagar ta fara ziyarar nata ne zuwa cibiyar bincike ta kamfanin China Electronics Technology Group Corporation, inda suka tattauna kan sabbin fasahohin tsaro. Daga nan ministan ya kai ziyara hedkwatar kamfanin China North Industries Corporation, wanda ke ƙera manyan kayan aikin soja. Tawagar ta duba nau'o'in motocin yaƙi, manyan bindigogi, harsashe da sauran kayan tsaro na zamani da kamfanin ke samarwa. Bayan haka ministan ya yi ganawar sirri da shugaban kamfanin da manyan jami'ansa. A ofishin jakadancin Najeriya da ke Beijing kuma, jakadan Najeriya a China Laftanar Janar Abdulrahman Dambazau mai ritaya ya tarbi tawagan. Ya yaba da wannan ziyara, yana mai cewa za a ƙara ƙarfafa dangantakar Najeriya da ƙasar China. Ya kuma yi alkawarin cewa ofishin jakadancin zai ci gaba da ba da cikakken goyon baya domin cimma manufofin ziyarar. Ministan ya kuma ziyarci sashen tsaro na ofishin jakadancin, inda ya gana da jami'an tsaro na Najeriya da ke aiki a China, inda ya yaba da ƙoƙarinsu tare da ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da wakiltar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ƙudurinsa a ga zauren majalisar wakilai inda yake buƙatar cewa abin ya zamo doka yadda za a naɗa ko a gudanar da 'yan sandan jihohi. Wakilinmu ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto, ga rahoton nashi.
Bisa wannan ƙuduri da ɓangaren zartarwa ya gabatar, majalisar wakilan a halin yanzu za ta janye nata tsohon ƙudurin, sannan ta fara nazari akan sabon ƙudurin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Ƙudurin na da nufin kafa tsarin aikin 'yan sanda na tarayya da na jihohi domin inganta tsaro a faɗin wannan ƙasa. A ɗaya ɓangaren kuma, majalisar dattijai ta yaba wa jami'an tsaro bisa ceto ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo. Majalisar ta kuma buƙaci a gaggauta biyan diyya ga jami'an tsaro da suka rasa rayukansu yayin gudanar da aikin ceton. 'Yan majalisar sun karrama jami'an tsaro da suka mutu, tare da kira daga gwamnati da ta ƙara tallafawa jami'an tsaro da kayan aiki na zamani domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu wajen kakkaɓe ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa. Haka zalika, rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta kama Adeniyi Adeyemi bisa zargin amfani da takardun bogi da kuma gabatar da kansa a matsayin babban jami'i na wata hukuma mai kula da tallafi daga ƙasashen waje, wato Presidential Foreign Intervention Promotion Council. 'Yan sanda sun ce wannan hukuma ba ta a hukumance, kuma suna zargin Adeyemi da amfani da takardun bogi. A halin yanzu ana ci gaba da sauraron shari'ar a babban kotun tarayya da ke nan Abuja. Ƙarshen rahoton kenan.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da yake zaman jiran shari'a a gaban wata kotu ta Na tuhumarsa da laifuka guda tara, wanda aka gudanar da zaman a garin Kaduna. Wakilinmu ya ci gaban labarin.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai, wanda ake tuhuma kan zarge-zarge tara a gaban wata babbar kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta a Kaduna, ya sake shigar da wata ƙara a ƙarƙashin sabon lauyansa Paul Erokoro. Sabon lauyan ya bayyana wa kotun cewa bai gamsu da batutuwan da aka gabatar ba a farkon ƙarar saboda rashin tabbas, wanda hakan ya sa ba zai iya ci gaba da waccan ƙarar da aka shigar ba.
Wasu daga cikin mambobin jam'iyyar PDP wanda suka kai ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, Profesa Isa Ali Pantami, wanda yanzu haka magana tana gaban kuliya, ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa ta zartar da hukunci ba tare da jan wani lokaci ba. Wakilinmu Dan Juma Abu Ubaida Ladan ya rubuto cewa 'yan jam'iyyar PDP suna neman a yi adalci akan wannan shari'a da suka gabatar. Ga ci gaban labarin.
A zaman kotu da ya wakana a yau, muhawara ta ɗauki zafi a babbar kotun tarayya da ke Gombe, yayin da aka ci gaba da sauraron ƙararraki da 'yan takarar neman kujerar gwamnan jam'iyyar PDP suka shigar. Suna ƙalubalantar fitowar Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar. Lauyoyin dukkan ɓangarorin sun gabatar da hujjojinsu tare da kare matsayinsu a gaban kotu. A ƙarar da Hamma Sale ya shigar kan Isa Ali Ibrahim Pantami da jam'iyyar PDP da kuma INEC, kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 22 ga watan Yuli shekarar 2026. A shari'a ta biyu kuwa da ta haɗa da Aliyu Gari ya shigar kan Isa Ali Ibrahim Pantami, PDP da kuma INEC, kotun ta sake ɗage shari'ar zuwa ranar Juma'a 10 ga watan Yulin shekarar 2026 domin sanya ranar yanke hukunci. A wata shari'ar kuma da Khamis Ahmed Mai Lantarki ya shigar, an shafe sama da sa'o'i 2 ana gabatar da muhawara tsakanin lauyoyin Isa Ali Ibrahim Pantami, INEC, PDP da kuma mai ƙara. A yayin zaman, Monica Kalto, wadda ta shigar da ƙarar tare da Mai Lantarki, ta sanar da kotun cewa ta janye sunanta daga cikin ƙarar. Bayan sauraron dukkan hujjojin ɓangarorin, mai shari'a Amina Aliyu Muhammad ta ba da hutun mintuna 10 kafin ta dawo ta ɗage shari'ar ba tare da sanya ranar ci gaba ba. Sai dai mai shari'ar ta bayyana cewa za a sanar da dukkan ɓangarorin da zarar kotun ta kammala nazarin hujjoji da bayanan da aka gabatar domin yanke hukunci. Ƙarshen fassarar rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
To a dakace mu domin a amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin nan.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke, ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta doke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An bayyana shugaban sashen Hausa na NTA da ke babban birnin tarayya Abuja, mai murabus, Malam Lawal Ahmad Matazu, da gwarzo haziki wanda ya kawo canji mai ma'ana a gidan talabijin na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. An bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da taro na musamman wanda mahukunta a tashar suka shirya musamman a wannan lokaci da yake bankwana da tashar na ka'idar ajiye aikinsa da ya matsu. Wakilin namu Tafawa Hamza Mayu na da ci gaban labarin.
Yammaci ne mai cike da yabo daga abokan aiki, abokai da kuma dangi da suka taru domin karrama ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wajen inganta ayyukan tashar NTA Hausa. A zamanin Malam Lawal Ahmad Matazu, tashar NTA Hausa ta samu sauyi gagaruma, wanda ma'aikatan tashar da kuma manyan jami'an hukumar gidan talabijin na ƙasa NTA suka yaba da yadda aka samu sabbin shirye-shirye da kuma amfani da na'urori na zamani ta yadda suka inganta gabatar da shirye-shiryen da gamsar da masu kallo.
Yana mu'amala da mutane cikin mutunci, yana daraja mutane, sannan a fagen aiki ba za ka iya cewa ya gaza ba.
A lokacinsa, NTA Hausa ta samu sauyi ga sabbin shirye-shirye ga kuma samar da kayan aiki na zamani da yi wa.
Idan mutum ya yadda zai yi aiki irin na gwamnati ko ma wani irin aiki ne, kamata ya mutum ya ba da himma ya yi aiki kamar yadda ya kamata. Ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma ka yi abin bisa ƙa'ida.
Duk abin da yake yi a tsare yake. Kowa ya san Matazu yana ɗaya daga cikin mutane na farko-farko da suka shugabanci ƙungiyar ɗaliban ɓangaren aikin jarida na Jami'ar Bayero. Kuma yana ɗaya daga cikin wayanda suka Allah ya musu arziki lifidin mallakar mota a lokacin nan. Domin
A jawabinsa, Darakta Janar na hukumar gidan talabijin na ƙasa NTA, Malam Salihu Abdulhamid Dembo, ya yi na'am da yabon da aka yi wa Lawal Ahmad Matazu a matsayin janar manaja na gidan talabijin na ƙasa, inda kuma ya ce giɓin da zai bari mai wuyan cikewa ce.
Of course, everybody knows that
A lokacinsa, NTA Hausa ta samu sauyi ga sabbin shirye-shirye. Irin sauyin da ya kawo ya sa NTA Hausa ta samu lambar girmamawa daga hukumar Bonn.
A jawabinsa, Malam Lawal Ahmad Matazu ya miƙa godiyarsa, inda ya ce nasarorin da aka samu nasarori ne na dukkanin ma'aikatan tashar ta NTA Hausa.
Alhamdulillah, na samu dama na yi aiki da mutane waɗanda har abada ba zan mance yanayin aikin da muke tare da su ba. Sannan kuma NTA ta bani dama na ƙara wasa abin da ya shafi kamar ƙwaƙwalwata ta yadda nake fuskanta da kuma yadda nake kallon rayuwa.
Sun miƙa kyauta ga janar manajan mai barin gado, Malam Lawal Ahmad Matazu. Hakanan ƙungiyar Arewa Youth Assembly su ma ba a bar su a baya ba wajen karrama janar manajan mai yin ritaya. Sanda Malam Lawal Ahmad Matazu ke ritaya daga aiki, a iya cewa ya bar tasha mai cike da inganci da kuma ƙoƙari da ma'aikatan za su yi na ganin cewa sun ɗora daga inda ya tsaya. Tafawa Hamza Mayo, labaran NTA.
Kimanin shekara ɗaya kenan da ta gabata al'ummar garin Kwai suke neman cewa su samu mafita, musamman ta hanya, makaranta, kasuwa da asibiti. Amma a wannan karan inda suka sami gagarumar nasara, aka gyara musu hanyoyinsu game da samun wasu ababen more rayuwa. Wakilinmu ya yi mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman, ga rahoton nashi.
Nan shine ƙaramar hukumar Jaba cikin garin Kwai. Yawancin al'ummar da ke wannan yankin manoma ne, sai dai tsawon shekaru tafiya zuwa gonakansu ya kasance cikin wahala, amma a yau labarin ya canza.
Yayin da gwamnati ta sauya wa wannan ƙauye fasali. Yanzu sabbin hanyoyi sun haɗa wannan al'umma da makarantu, kasuwanni da ma asibitoci.
May I very respectfully
Wanda ya jagoranci wannan aiki, gwamnan jihar Kaduna, ya taho da kansa ne domin ƙaddamar da wa'innan hanyoyi.
Wannan gwamnati, gwamnati ne wanda ba ta bambancin addini ko bambancin ƙabilanci ko bambancin wani ɓangare. Gwamnatin jihar Kaduna gwamnati ne wanda da aka zaɓe mu, mun muku alkawari, mun yi rantsuwa za mu kai ci gaba kowane ɓarayi na jihar Kaduna. Da na zo wannan gari na Jaba Local Government Kwoi, na gaya muku ranar a September 25 ga watan September na wancan shekara cewa Jaba Local Government kusan sama da shekara 20 ba wanda ya zo muku titi a wannan ƙaramar hukuma. Abu ne abin takaici, kuma kamar yadda ku sani, ita demokradiyya ana yin ta ne domin ci gaban al'umma, domin kawo ci gaban al'umma. Kuma da yardan Allah da haɗin kanku, yau gashi Allah ya dawo da mu Kwoi Jaba Local Government, wannan titina an gama su da yardan Allah.
Ci gaban bai tsaya a ƙauyen Kwoi ba kaɗai, al'ummomin da ke maƙwabtaka da ita kamar Gora su ma suna cin gajiyar wannan tsari. Sabbin hanyoyi da aka shimfiɗa yanzu sun zama muhimman hanyoyin zirga-zirga ga ɗimbin ƙauyukan manoma da ke wannan yanki. Gwamnatin ta ce tana ƙoƙarin kai ci gaba har cikin yankunan karkara. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Daga yadda al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Jaba da ke jihar Kaduna suke alasan barka a bisa nasarar da suka samu, sai kuma fagenmu na labarin wasanni.
Ƙungiyar Ranchers Bees FC mai buga wasa a gasar Firimiyar Najeriya na ci gaba da shirye-shirye na tunkarar sabon kakan wasa ta hanyar buga wasan sada zumunta da Kano Ambassadors FC a filin wasa na Nasara da ke Ƙofar Doka a Zaria. Wasan na daga cikin shirye-shiryen da ƙungiyar ke yi domin sabon kakan wasan, inda masu horar da 'yan wasan ke lura da yanayin taka ledarsu da kuma ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan wasan da kuma inganta dabarun taka leda. Ranchers Bees na kuma amfani da wasan domin duba sabbin salon wasa da kuma ƙara ma 'yan wasanta ƙwarin gwiwa, duk da cewa ta ɗauki sabbin 'yan wasa a baya-bayan nan. Muhammad Isa Aliyu daga fagen wasanni.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare tare da abokiyar aiki na Aisha Mai Gari Kanna. Aisha Mai Gari Kanna, idan kin shirya, gare ki.
To madalla Shehu, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Gari Kanna. Rikicin Gabas ta Tsakiya da ke tsakanin Amurka da Iran ya ƙara tsananta bayan rahotannin hare-haren soji da aka kai yankin tekun Fasha. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Rikici da ke tsakanin Amurka da Iran ya ƙara ta'azzara a kwanakin nan bayan rahotannin hare-haren soji da aka kai a yankin tekun Fasha. An kuma samu rahotannin kai hare-hare kan wasu cibiyoyin sojin Amurka da ke yankin. Bugu da ƙari, Iran ta sake yin gargaɗi dangane da mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke ɗaya daga cikin hanyoyin jigilar ɗanyen mai mafi mahimmanci a duniya. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa duk wani tashin hankali a wannan mashiga na iya kawo cikas ga safarar mai da iskar gas zuwa kasuwannin duniya, lamarin da ka iya haifar da tashin farashin makamashi da kuma ƙara matsatsin tattalin arziki a ƙasashe da dama na duniya. A wani ɓangaren kuma, sabbin alƙaluman tattalin arziki sun nuna cewa fitar da kayayyaki daga ƙasar China zuwa kasuwannin duniya ya ƙaru sosai a baya-bayan nan. Masana sun danganta wannan ci gaba da ƙaruwar buƙatar kayayyakin fasahar zamani, musamman wanda Ake alaƙanta da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire ta AI da kuma masana'antar kwamfuta. China na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin samar da kayan fasaha a duniya, kuma wannan ci gaba na iya ƙara ƙarfafa matsayinta a kasuwannin duniya duk da ƙalubalen tattalin arziki da take fuskanta a cikin gida. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Shehu, gare ka.
To a gaida Aisha Mai Gari Kanna, yanzu kuma sai fagenmu na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku mu tare da wasu sababbin labaran da za zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.